Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bariki Auren Soja, kashi na 33 na marubuciya Fina Mama Ammar. Wannan yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Haka rayuwa take ta tafiya, yau fari gobe tsumma, har cikin Yasmin ya kai wata 9. Ya yi mugun girma, ga baki ɗaya ta kumbura ta wani irin buɗewa. Wani lokacin za ta zauna sai an taimaka mata. Tashi ma haka. Hajiya ta karo masu aiki, wata tsohuwa, domin komai ba ta iya yi. Gashi ya koma aiki, kullum sai dai kiran waya ba adadi kafin ya dawo daga ofis. Tun da cikin ta ya girma hankalin shi ya tashi, don ko matsa mata baya yi yanzu saboda yanayinta. Yau ma suna baje Baba Jummai sai matsa mata kumburarrun kafafuwan take tana mata sannu. Babu, ki huta ki bar ni haka, na riga na saba yanzu. A'a yar nan, wannan kumburi naki ai ba na lafiya ba ne. Idan kika kasa miƙewa fa, gwara dai miki yanda kafar za ta sake. Na gode, ta faɗa domin tana jin daɗin yadda take mata. Sallama Hajiya sa ta tashi cikin murna haɗe da shagwaɓa. Oyoyo momina. Da ƙyar take daga ƙafa. Fatima, na shige siyar nan. Wani irin hawa kika yi haka ni jikar mutum huɗu? Kukan shagwaɓa ta sa mata, wallahi ni ma tsoro nake ji. Ko jiya mun je asibiti likita ya ce normal. To Allah dai ya raba lafiya. Ina babana yake? Bai dawo ba sai ƙarfe 2. Oke, bari in jira shi, mara kunya. Na ce ya kawo ki har ki haihu tunda ya ce ba za ki gida wanka ba. Amma ya ki. Shiru kawai ta yi, ita ma tana son tafiya gida. Tunda yanzu su mama da ta suna nan za ta samu kulawa sosai. Amma ya ki, shi yasa bata ce komai ba don ta san halin kayanta ba zai yarda ba. Kin ga tunda na fara maganar ya guji gidana, to ina jiran shi mara kunya. Da yayarku na ce ta mai magana, sai ya ce mata shi babu inda za a je mai da mata, wani wankan jego. To na zo da kaina. Dariya ce ta makale mata a jiki tare da cewa momina, me za a kawo miki? A'a, koshe nake. Ina Jummai, ta kawo min zoɓo in kun yi irin wanda kike aika min ɗin nan. Ai kuwa akwai. Baba Jummai ta kirawo ta suka ƙara gaisawa. Nan Allah ki kama momi na zoɓo. To uwar gida, ta juya ta kawo mata. Shi kuwa ofis sauri sauri yake je ya ganta dan san bai cika nutsuwa ba in dai ba ganin ta yi ba. Sai dai yana isowa ya ci karo da direban Hajiya, ya ɓata rai, kai da wa kuka zo? Hajiya ce ta ce in kawo ta. Shiga gidan ya fuska tamke, da ƙyar ya gaishe ta. Oho, in ka so ma kar ka gaishe ni, mara kunyar banza kawai. Ba abin da zai hana ni tafiya da ita, kai ko tausayin ta baka ji. Yarinya ta yi irin wannan nauyin amma saboda tsiyarka ba za ka bar ta ba. Ni fa Hajiya ba wata tsiya da nake aikatawa, ki tambaye ta mana. Ni yaushe rabon ma da wani kula ta, mun fi sati. Yi mun shiru mara kunyar banza. Ya dariya kasan ciki, ita ma tana yi musu. Ya ce wallahi ba inda matata za ta je. Na ma ɗauki hutu don in kula da ita sai ta haihu. Na haka muna nan tare. Ya wuce abin shi bakinsa sake. Wato akan Yasmin rashin kunyar shi a bayyane take. Yana shigewa ta ce ikon Allah. Fatima, kira min Hindatu a waya in ji. Mama Hindatu ta kira mata, tana ɗauka ta miƙa mata, ga ta momi. Bayan ta yi sallama ta amsa, ta gane murya Hajiya ce. Dan yanzu mugun zumunci suke yi a tsakaninsu. Dan har gidansu suke zuwa. Hajiya Amina ke ce? Eh Hindatu. Na ce wai ba za ku zo ku murje ku ɗauki ‘yarku ba har ta haihu a gaban ku? Wannan mara kunya fa ba barin ta zai yi ba. Yarinya duk ta kumbura haka. Tunda ku surukai ne ai na san zai bar ku. Dariya mama Hindatu ta ce a'a Hajiya Amina, bar su kawai. In ta haihu ni zan zo in zauna da ita. Tunda baya ra'ayin hakan. Ku bar mai matar shi. O ki ce ke ma kina goyon bayan shi. To ba ni Saude. Mika mata wayar ta yi, dama tana jin su tana musu dariya. Barka da rana Hajiya Amina. Barka dai Saude. Ke ma kina bayan ɗan naku ne? A'a ni ba ruwana. Maganar ku ce iyayen yara ke da Hindatu, ni nawa ido ne. To magana da ku ba ta da rana, sai an jima, ta katse tare da tashi. Yasmin, ni na tafi gidana tunda su ma su Hindatun duk bakin su ɗaya. Hajiya na tafiya ta tashi ta ɗaga ƙafa da ƙyar. Yana ganin ta yi saurin tasowa ya riƙe ta yana mata sannu. Sai da ya zauna da ita a ƙasa domin ba ta son zama a sama sam yanzu. Shi ma ya zauna a gefen ta Ina Hajiya? Ta tafi. Me yasa baka tsaya kun yi magana ba ka shigo ka barta? Please ka shirya ka je ka bata haƙuri, ban ji daɗin yadda kai mata magana ba. Gyara zama ya riƙo hannunta, ke ma kina bayan su ne ko baby? No woni. Ba haka ba ne, soyayya ka gare ta yasa ni ma take sona, take bani kulawa. Abin da take dan dan mu yi farin ciki ne. Wallahi kowa murna yake taya ni da samun uwa ta gari kamar Hajiya. Dan ni a matsayin uwa nake ganin ta, ba uwar miji ba. Zan iya faɗa mata abin da ba zan iya faɗa su mama ba. Ita ma a matsayin ya ta ɗauke ni ba surka ba. Mata nawa ne suke fuskantar matsala ta uwar miji a duniya? Amma ni kaga na yi sa'ar miji, na yi sa'ar uwar miji. Familin ka ma na yi sa'ar su. Dan Allah ina roƙon ka ka bar ni in je gidanta. Ka ji? Wani irin farin ciki ya ji har ƙasan zuciyar shi, ya shafo fuskarta yana ƙara ganin darajar ta idan shi yadda take girmama mahaifiyar shi. Ya san za ta so zuwa gidan iyayenta ta yau, amma ta zaɓi gidan hajiyar shi saboda kawai ta faranta mishi. Kai matata, ina matuƙar son ki sosai. Zan yi komai domin ki. Don haka ki shirya mu je in kai ki gidan ku gobe. No, gidan Hajiya zan je ni dai, ta faɗa cike da shagwaɓa. To na ji, tunda haka kike so. Ƙoƙarin tashi ta fara yi, kafafuwan da suka riƙe game saurin mayar da ita. Ina za ki je? Zan kawo maka abincinka ne. Haɗe fuska yayi, me? Ba na faɗa miki ki daina wahalar da kanki ba yanzu? Idan ina so na san inda zan je in ɗauko. Sorry wani, na riga na saba, yana min wani iri in na ga kana komai da kanka. Kai mun addu'a in haihu lafiya in ci gaba da kulawa da kai. Baby, ko da yaushe addu'a ta a kanki ne, Allah ya sauke ki lafiya. Ya fito min da baby na lafiya. Amin wani, ta faɗa tana shafo kyakkyawar fuskar shi. Cikin ta ya dafa da ya mugun bajewa ta ko ina. Ga yanda ya yi wani ƙasa-ƙasa. Tashi ki je ki motsa jiki saboda yanda dakta ya ce. Da taimakon shi ta tashi, ya riƙe ta suka fita harabar gidan, daidai motar Hajiya na fakawa. Momi na ta dawo ne, ta saki hannun shi ta nufi motar da ƙyar. Fitowa Hajiya ta tare da riƙe ta, ina zaki je Fatima kina fama haka? Nan bayan lambu za mu je mu ɗan zagaya, likita ya ce ya riƙa ɗan zagayawa lokaci-lokaci. To na dawo, sai kin haihu sai in koma. Fatima, na kasa nutsuwa. Da na koma hankali na ki kwanciya, na bar yaran gidan da masu aiki. Ko dan hankali na ya kwanta idan ina ganin ki. Wasu irin hawaye ne suka ciko mata a ido, ta rungume ta tare da cewa ina son ki momi na. Da baki dawo ma gobe zan dawo gidanki. Ke dai barni da shi, ai da ni yake zancen, mara kunya kawai. So sake yayi tare da matsowa ya ce sorry momi na. Kin san tunda kika tafi yarki ta tsitsiye ni, dole in kai ta wurinki, dole na hakura, tunda kin zo ma shikenan. Ko ta kanshi bata bi ba, ta cikin gidan. Shi ya kwaso kayan da ta zo da su suka koma ciki. Yasmin ta ƙara ganin kimar Hajiya sosai a idanuwanta. Yanzu wata sai ta ce uwar miji ta zo gidanta, mai ta zo yi in ba sa ido ba, saboda an ɗauki uwar miji maƙiya. Wallahi mata a gyara, da ba ta haifa ba ina za ki gan shi ki aura? Ai da abin da ta yi bata cancanci rashin kunya da wulakanci ba. Ɗaki na musamman ta ware mata tare da kayanta, ta sa aka zuba mata duk abin da take buƙata. Sanin Hajiya ba ta zama gidanta ba fura ta sa ya cika mata firij da fura da kuma galuluwan na nono. Mace ce 'yar hutu mai sanin ya kamata, tana zuwa ta haɗa mata wasu sassaƙen. Dama akwai inda ta fara bata, akwai waɗanda ta fara bata tun farko saboda zaƙi. Ta yi mugun jin daɗin yadda Hajiya ta yi mata. Dan MA ya faɗa mata ko Salma da ke ƙarama a cikin yaranta mata bata je gidanta ta zauna ba. Sai Yasmin 'yar gata. MA ma yau cike yake da farin ciki dan tunda yake bariki yayi ta ƙoƙarin ta je. Amma ina, ta ce ba za ta je ba. Amma saboda Yasmin har zama za ta yi a gidan shi. Kallon Yasmin yake yi, a hankali ya furta Nurul Hayat, wato ta zama mai haske a ta zama hasken rayuwa a tsakaninsu. Ta sa rayuwar shi ta haskaka, ta raba shi da sabo mafi girma. Ta zama uwar gidan shi kuma uwar 'ya'yan shi kwanan nan insha Allah. Hirar da take yi hankali kwance ya miƙe koma ɗakin sa ya kwanta tare da sa hannun shi ƙasan kanshi yana kallon saman rufin ɗin na ɗakin su. Wayar shi ya janyo ya buɗe fuskar yana kallon hoton da ke kan fuskar wayar. Nata ne da ya ɗauke ta lokacin da suka taɓa zuwa Abuja tun bata tare ba. Ta yi kyau sosai. Wani shauƙi na santa yana karuwa a kowane gaba na jikinsa. Ya rasa wace irin soyayya yake mata da kullum karuwa take ƙara yi. Ba ta raguwa. Shi yasa ya ji ba zai iya bari ta yi nisa da shi ba.
Ko gidan Hajiya da ta nace za ta je, ya yarda ne don gudun fushinta kawai, amma kafar shi kafarta. Ai yana da ɓangare a gidan, don ko gidan su mama ta je yana jin kullum a can zai riƙa yini. Wani irin bugawa yake jin ƙirjin shi na yi saboda soyayyarta. Rantsa idanuwan shi ya gam yana dafe ƙirjin shi, ya ɗauki lokaci haka. Jin ana taɓa fuskar shi a hankali yasa ya buɗe idanuwan shi a hankali waɗanda ke cike da soyayyarta. Hannun shi ya ɗora a saman nata. "Tunanin me kake yi ne, honey?" "Tunanin numfashin Muhammad nake yi," ya faɗa kai tsaye. "Ina yake numfashin?" "Ke ce numfashi na, baby. Ji nake ba zan iya rayuwa ba idan babu ke, ko da na sakan ɗaya ne. Allah ya kawo min baby na lafiya." Wani irin sanyi take ji a jikinta saboda daɗin kalaman shi. Ta gyara zama da kyau ta miƙe ƙafa. Ɗago kanshi ta tare da jingina da gadon, ta ɗora kanta a gefen kafaɗar shi. "Gyara sosai baby, yanda zaki ji daɗin kwanciyarki."
Hira suke yi da ita, ya ce bari ya shiga ya watsa ruwa. Yana fitowa tarar da ita ta durƙushe tana juyi. Wani ruwa ya fara zubowa daga jikinta. A su kwanaki ya gigice, zura jallabiyarsa ya ɗauke ta yi waje da ita. Hajiya da su Baba Jummai suna hira suka ga fitowar shi a rikice cikin tashin hankali. Tambaya take yi me ya faru da ita, ya kasa bata amsa. Cikin sauri ta bi shi, ikon Allah, bata da shiga ciki lafiya rawa. Me ya same ta? Abin ne ya zo? Sai dai a matuƙar ruɗe yake. Zaunar da ita a bayan mota, ita ma Hajiya ta shiga, dama hijabinta na jikinta, ya ja a ne. Wani private hospital da ke unguwar Rimi mai kyau ya kai ta, dama nan take awo. Cikin sauri ya faka ya kuma ɗaukar ta ya shiga da ita. Cikin gaggawa suka karɓe ta suka fara bata kulawa. Hajiya duk hankalinta ya tashi. Likita ne ya fito ya musu magana. "Ranka ya daɗe, labour ne amma da sauran lokacin, yanzu ta fara. Sai dai tunda ba ma so ta galabaita, za mu bata magani mai ƙarfi. Insha Allah nan da minti 30 komai zai yi daidai." Hajiya ce take salati ta ce ashe haihuwar ce ta zo. Tsayawa suka yi charko-charko. Can kuma wata nurse ce ta fito ta ce ana buƙatar kayan baby, an zo da shi. Sai yanzu ma tana da wani kayan baby, ya shiga ciki ya ga yanda halin da take ciki. Shafa fuskar ta yake yana mata sannu kafin ya fito. Hajiya ce ta ga zai fita ta ce, "Ina kuma zaka je?" "Kayan baby suka ce in ɗauko." "To mu je in ɗauko tare." "A'a, ba zan iya tafiya in bar baby ba, bar kawai in yi waya sai a ɗauko." Waya Anti Maryam ya kira ya mata bayani, ta ce okay, bari ta je ta haɗo kayan haihuwar. Tana zuwa cikin rawar jiki ta saba na dama Ahmad na gidan. Ya kai ta gidan Yasmin ɗin ta ɗauko duk abin da ake buƙata. Sun shirya komai tuntuni, dama komai yana ajiye domin jiran haihuwar. Har da katon flask na ruwan zafi ta haɗo. Shi kuwa cikin labour room ɗin ya koma, ko minti 10 ba a yi ba naƙudar ta taso gadan-gadan. Tuni ya hana likitan tsayawa cikin ɗakin, sai dai matan kawai, don shi ganin yanda ake karɓar haihuwar su da kansu nurses ɗin ya mugun burge su yanda suka ga kane kane da gani shi ma ya san aikin saboda da shi ake komai. Nan kuwa ba san saboda Yasmin ɗin shi ba ya dage san abubuwa. Ko dan irin wannan ranar da taimakon shi kan baby ya fara fitowa. Daga ƙarshe ma dai su suka koma taimaka mai kawai dan yayi kane kane duk ya haɗa gumi. Mugun jarumta ya nuna a labor room ɗin. Yasmin kuwa duk azabar labour da take ba ta yi ihu ba irin na wasu shashashin mata. Wai mace na labour sai ta kwara baki don iskanci tana ihu. Ni na faɗa, duk macen da ke da bakin ihu ranar labour daɗi ta samu, bata sha wuya ba. Sai addu'o'in da take ja a hankali da salatin Annabi har suka yi nasarar fito da katon baby girl. Baby girl kyakkyawa farasol da ita, tuni ya ruɗe ganin yashi ta zo duniya. Ko kyamar jinin bai ci baya manne ta a jikin shi. "Alhamdulillah baby, na sami baby girl ɗina," ya faɗa. Wasu irin kwalla ta farin ciki na zubo mai. Ko cibin ba a yanke ba, nurse ɗin ce ta ce, "Yallaɓai, kamar fa akwai wata." Cewa ya me tare da miƙawa nurse ɗin ɗaya bayan ta yanke cibin ta ɗaure zaren a cinyar uwar gudun komawar mahaifar. Ai kuwa wani irin nishi ce sai ga wata katuwar baby kamar ta farko. Tuni ya gigice ya fara sumbatu. "Identical twins, oh my God, baby, kin haifa min yan biyu kyawawa kamar ki." Allahu akbar yake ta maimaitawa. Su kuwa suka fara ƙoƙarin fitar da mahaifar domin ganin duk ta galabaita. Sai dai suna danna suka ji cikin still da saura. Tuni suka fara ƙoƙarin fitar da abin da ke cikin ba tare da sun koma kan oga MA ba.
Uban rawar kafa, duk hankalin shi ya koma kan 'ya'yan shi. Sai rungume su yake yi yana washe baki. Jin kuka na jariri kuma ba na hannun shi ba, ya ƙara waiwayawa yana kallo. Congratulations sir, madam ta samu triple babies, biyu mata ɗaya namiji. Kasa karɓan yaron ya nufi Yasmin da ta koma kamar matacciya. Nurul Hayat, kin gama da Muhammad Abdullahi baki ɗaya. Na gama zama bawanki a duniya, kin gama bani komai. Rungume ta tare da riƙe hannunta kakam yana yi mata godiya. Please yallaɓai, tana buƙatar hutu, za mu gyara ta kuma za a yi mata ɗinki. Ina kayan babies ɗin? Jikin shi na rawa ya fito baki har wuya. Daidai lokacin Anti Maryam na zuwa da akwati karama mai ɗauke da kaya. Hajiya jiki na rawa ta ce, "Babana, yaya ta haihu?" Hajiya, ta haihu 'yan uku, mata biyu namiji ɗaya. Alhamdulillah, Allahu akbar suka fara nanatawa ita da Ahmad da Maryam. Nasin ce ta fito ta karɓi kayan ta shiga da su ciki. Ya ce sai dai su sa daban-daban dan bai san me za a haifa ba. Dan duk scanning ɗin da suke yi ba sa ganin komai, Allah ya ɓoye musu ashe 'ya'ya uku ne rigis. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa.